Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'ar musulmin gabaki ɗaya. Na gaida kowa da kowa, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sunana Habibu Fase, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato jama'a, ba komai ba ne illa ina so in ɗan yi ƙorafi akan ko sharhi game da wannan abubuwan da ke faruwa a Kannywood. So gaskiya fi sabilillahi ba wani abu ba ne ya sa ita rayuwa, duk mutumin da yake so ya proving kansa cewa ya nuna jama'a wai shi mutumin kirki ne, to fa ba mutumin kirki ba ne shi. To abin da ya sa na faɗi haka, abin da ya faru ne tsakanin wannan yarinyar Hadiza Gabon da Amina Amal. So shi dama wai an ce wai Bature ya ce wai 100 days for the thief, one day for the owner. So duk abin da kake yi idan na alkhairi ne, to mutane ne za su faɗa su ce wane yana yin abin alkhairi. Idan kana yin abu na sharri, wata rana sai asirinka ya tono. To saboda haka duka waɗannan 'yan matan mu kallon ku kawai muke yi. Menene mutane ba su sani a kanku ba? Menene mutane ba su san irin abubuwan da kuke yi ba? Saboda haka mu dai kawai muna muku addu'a dai Allah ya shirye ku. Saboda kamar maganar Tanimu Akawu ne ya ce za ka ga yarinya daga zuwan ta fim kwanan nan ta riƙe waya ta wajen 500,000, 400,000, 300,000. Uban wa yake ba ta kuɗin? Sannan kuma su da suka jima industry ɗin, motar shi wajen shekarar ta 7 yana hawa. For God's sake, wannan wani irin rayuwa ne? So gaskiya, magana ta gaskiya, ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma mutanen nan idan na shirya ne Allah ya shiryar da su. Allah ka shirye mu baki ɗaya shirin musulunci. Wassalamu alaikum.